Masu sauraro, barkamu da warhaka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa shugaban Najeriya ya kai ziyarar aiki jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar, jihar da ta yi ƙaurin suna a ta'addancin Boko Haram. Ƙungiyar ECOWAS na fuskantar barazanar dusashewar farin jini da kuma ƙarfin fada a ji a yankin a daidai lokacin da shugaban Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa ƙungiyar wankin babban barko a wani taron manema labarai da wasu ke kallon ficewa daga ECOWAS ce kawai ta ragewa Nijar ɗin.
Tunda sai dawo ta gwada muna keta, ta gada muna ita ya amsa sha ta horon shi. Mu ma ƙasashen mu za su ɗauki nasu mataki su gwada musu suna iya raruwa, suna iya tattalin arzikin ƙasar su ba da sai dawo ba da imuwa ba.
Ƙasar Faransa na shirye-shiryen tsara wata sabuwar doka da za ta takaita shigar 'yan gudun hijira da bakin haure zuwa ƙasar. Amma kafin nan ga Abdullahi Tanko Bala ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali ta kawo ƙarshen aikin ta ƙasar bayan shekaru 10. Yunwa na neman kasara yanayin rayuwa da zamantakewar al'umma a Gaza. Mahalarta a taron sauyin yanayi na duniya COP28 na ƙoƙarin cimma yarjejeniya kan takaita amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. Rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali ta kawo ƙarshen aikin ta ƙasar a yau Litinin bayan shekaru 10 da ƙaddamar da aikin rundunar. Mai magana da yawun rundunar ta sanar da hakan. Shugabannin mulkin sojin Mali da suka yi juyin mulki a shekarar 2020 suka buƙaci kawo ƙarshen aikin rundunar ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Rundunar wadda aka fi sani da MINUSMA ta sassauto da tutar ta ƙasa a hedkwatar ta da ke Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Kamar da mai magana da yawon rundunar Fatimata Kaba ta shaidawa a kamfanin dillancin labarai na AFP. An gudanar da kwarekwarar bikin kawo ƙarshen aikin rundunar kiyaye zaman lafiyar. Janye sojojin na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya haifar da fargabar za a iya ci gaba da fuskantar faɗa tsakanin sojoji da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke ƙoƙarin karɓe ragamar ikon yankuna. Rundunar ta MINUSMA na da jami'ai 15,000 da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda a Mali. Hamas ta ce tana ci gaba da ɗauki ba daɗi da sojojin Isra'ila a faɗin Gaza, yayin da waje guda hukumar agaji ta ƙasa da ƙasa a yankin Falasɗinawa ta ce yana fuskantar rashin bin doka da oda a sakamakon yunwa da ke yaɗuwa, lamarin da ke sanya fargabar ƙaurar jama'a zuwa cikin Masar. Zirin na Gaza dai da ke gabar kogi na fuskantar ƙaruwar lugudan wuta da killacewar Isra'ila tun bayan barkewar rikicin baya-bayan nan a watanni 2 da suka gabata. Mutane 2,300,000 da ke zaune a zirin na Gaza an tilasta musu barin gidajensu, inda suka ce babu wani wurin samun mafaka ko kuma samun abinci a yankin, inda kawo yanzu mutane 18,000 suka rasa rayukansu a rikicin da ke ci gaba da aukuwa. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce mutane 1,900,000, kwatankwacin kashi 85 cikin 100 na al'ummar Gaza, na cikin halin tagayyara bayan rasa muhallansu, inda suka bayyana halin da suke ciki a yankunan kudancin Gaza a matsayin mummunan bala'i. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikata da wuraren kasuwanci da hukumomi a ƙasashe da dama na Larabawa a yau Litinin sun tsunduma yajin aiki domin nuna goyon baya ga al'ummar Gaza tare da kira tsagaita wuta nan take. A Jordan, titina sun kasance fayau yayin da kantuna suka kasance a rufe a Amman, babban birnin ƙasar, da kuma wasu birane da dama. Kantuna da dama sun sanya kyallaye da ke ɗauke da rubutu da ke nuna suna yajin aiki. A Lebanon ma makarantu da hukumomin gwamnati sun kasance a rufe. Ma'aikatar ilimi mai zurfi a Mauritania ita ma ta sanar da ɗage dukkanin jarabawar ɗalibai da kuma darasin da aka shirya gudanarwa a yau Litinin domin baiwa ɗaliban damar shiga cikin shagulgula da aka shirya na nuna goyon baya ga Gaza. A yankin gabar yamma da kogin Jordan an rufe harkokin kasuwanci da makarantu da ofisoshin gwamnati. Kafofin labarai sun rawaito cewa motocin sufuri da bankuna da kuma jami'o'i su masu shiga cikin zanga-zangar. Bangarori da dama na Falasɗinawa da ƙungiyoyin farar hula sun kiran gudanar da zanga-zanga a yau Litinin a ko'ina faɗin duniya domin matsin lamba a tsagaita wuta a zirin Gaza.
An shiga mataki na ƙarshe a tattaunawar keke da keke kan cimma yarjejeniyar daina amfani da makamashi masu gurɓata muhalli. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci samun maslaha, yana mai cewa tushen nasarar taron na COP28 zai dogara ne akan ko za a iya cimma yarjejeniya ta rage amfani da makamashin kwal da man fetur da kuma gas cikin hanzari domin kaucewa mummunan bala'in sauyin yanayi. Guterres ya nanata kiran da ƙasashe masu tasowa suka yi cewa dukkan wani mataki na sauyin tsarin amfani da makamashi na duniya da za a cimma wajibi ne haɗa da tallafin kuɗi domin taimaka musu aiwatar da shi. Haɗakar ƙasashe fiye da 100 da suka haɗa da masu arzikin mai da iskar gas da Amurka da Kanada da kuma Norway tare da ƙungiyar Tarayyar Turai, kana da ƙasashe da ke kan tsibiri waɗanda suke fuskantar barazanar sauyin yanayi, suna buƙatar yarjejeniyar da za ta fayyace kalamai ƙarara na daina amfani da makamashin da ke fidda hayaƙi wanda kuma ke gurɓata muhalli, abinda ba taɓa cimmawa ba a cikin shekaru 30 na taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To madalla, gaida Abdullahi Tanko Bala da ya karanto mana labaran duniya.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a Sudan na Abdul Fattah al-Burhan da Muhammad Dagalo Hemedti sun amince da ganawar fuska da fuska a karon farko tun don kawo ƙarshen yaƙin da suke gwabzawa a tsakaninsu. Masu haƙarar ma'adanai a ƙasar Afirka ta Kudu sun nuna damuwa kan buƙatar shugaba Cyril Ramaphosa na rage amfani da makamashin kwal a ƙasar don tunkarar ƙalubalen sauyin yanayi. Muna tafa da shirin ji ka karu har ma da labarin wasanni, amma kafin sannan za mu fara daga tarayyar Najeriya. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya kai wata ziyarar aiki ta kwana guda a jihar Borno, inda ya gana da masu ruwa da tsaki a harkokin tsaro da kuma al'ummar jihar domin duba yadda za a magance matsalolin tsaro da jihar da sauran sassan arewa maso gabashin Najeriya ke fuskanta. Ga rahoton da Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana daga Maiduguri.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa na da dukkanin ƙuduri na ganin an magance matsalolin tsaro da ake fama da su a dukkanin sassan Najeriya tare da dawo da harkokin rayuwa da na tattalin arzikin ƙasa. Shugaba Tinubu ya ce za a samar da kayayyakin aiki na zamani da kuma inganta walwala da jin daɗin rayuwar sojoji tare da kyautata rayuwar iyalan sojoji da suka rasa rayukansu yayin yaƙi da ta'addanci. Ya ce haka ne kawai za a kare demokuraɗiyyar Najeriya da kuma tabbatar da mulki na adalci tsakanin al'umma.
Those who contend against us.
Ya ce dukkanin waɗanda suke neman hana zaman lafiya a Najeriya suna da wata ɓoyayyiyar manufa na son kasara Najeriya da kuma durƙusar da demokuraɗiyyarmu ta hanyar tashin hankali. Ko an kira su da 'yan ta'adda ko barayin daji ko kuma 'yan fashi da makami, duk manufarsu ɗaya ne na son a kasa morar ribar demokuraɗiyya da ci gaban da ake samu. To ba zai yiwu ba, ina mai baku tabbacin fatan kawo ƙarshen hakan yana nan ne.
The hope is here.
Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce in ana son magance duk wata matsalar tsaro to dole sai an rufe ido an yi amfani da ƙarfi, duk da a baya an yi amfani da hanyoyin laluma an ga nasarar hakan.
I wish to bring to your kind notice that the only way
Ina baka tabbacin cewa hanya ɗaya tilo da za a kawo ƙarshen matsalolin tsaro a shiyar arewa maso gabashin Najeriya ita ce ci gaba da ayyukan da sojoji ke yi na amfani da ƙarfi. Saboda haka ina mai roƙo a gare ka da a ci gaba da ayyukan sojoji na murƙushe 'yan ta'adda babu ƙaƙƙautawa.
To continue with the military operations on a sustainable basis.
A nasu ɓangaren sojojin Najeriya sun ce za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun kawar da duk wata barazana ta tsaro da ake fuskanta a ƙasar, musamman ganin sun samu kayayyakin yaƙi na zamani daga gwamnatin tarayya. Sai dai da yawa daga cikin al'ummar jihar Borno sun ce ba su ji wani abu sabo daga shugaba Tinubu ba wanda ya sha bamban da jawaban da shugabannin baya suka yi kan magance matsalolin tsaro wanda suka yi tsammanin ji. Ganin wannan shine karo na farko da shugaban ya kawo ziyara wannan yanki mai fama da kalubalen tsaro. Malam Garba Abubakar wani ne da ya saurari jawabin shugaban yayin wannan ziyarar.
To hakikanin gaskiya, idan ka duba za ka ga cewa a dukkan jawaban da shi shugaba Bola Tinubu ya yi, ba wani sabon abu wanda za a iya cewa yau gashi ya zo da shi wanda shugabannin baya ba su faɗe su ba. Maganganu ne da dama da kama daga inganta walwalan jami'an tsaro da ma dukkan masu ruwa da tsakiyar harkan tsaro Da kuma inganta kayayyakin aiki. Wayannan duka shugabannin da suka wuce duk sun yi magana a kai, kuma a yayin da ake ganin cewa kamar ma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Tuni dai shugaba Bola Ahmed Tinubu da mukarrabansa da suka hada da ministan tsaro da mai ba da shawara kan harkokin tsaro suka koma Abuja bayan kaddamar da wasu ayyukan sojojin Najeriya da kuma kaddamar da motoci masu amfani da makamashin lantarki da jihar Borno ta samar domin sauƙaƙe matsalolin sufuri ga al'umma. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma za mu koma ga jigon rahotanninmu. Ƙungiyar ECOWAS na fuskantar ƙalubale na haɗin kai a tsakanin ƙasashe mambobinta, inda uku daga cikin ƙasashen da sojoji ke mulki suka kafa sabon ƙawance na tsaro. Wannan ya jefa ƙungiyar cikin hali na tsaka mai wuya. Shin yaya ƙarfin wannan barazana ga wanzuwar ƙungiyar a wannan lokaci? Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ta al'ummar ƙasashen yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta samu kanta a wannan mawuyacin hali na gaba kura baya siyaki ne, domin baya ga koma bayan tattalin arziki da matsalar rashin tsaro ta ta'addanci da ta'addabi ƙasashe da dama, sai ga wannan rarrabuwar kawuna da ta kunno kai biyo bayan kutsen da sojoji suka yi a wasu ƙasashen ƙungiyar, inda suka hamɓarar da mulkin dimokuraɗiyyar da ake tunƙaho da shi. Turjewa da jamhuriyar Nijar ta yi tare da ƙulla sabon ƙawancen tsaro na yankin Sahel na zama babban barazana da ya nuna cewa sun yi gaban kansu a hasashen da masharanta ke cewa akwai abin da suka taka. Dr. Faruk Bibi Faruk masanin kimiyyar siyasa ne da ke Abuja.
Yanzu haɗa kai da Burkina Faso da Mali da Niger suka yi ya nuna dai cewa siyasar Afirka, musamman Afirka ta Yamma, ta ɗauko wani launi wanda in ba ya hankali ba, abinda su Gawan da su Eyadema suka samu nasara a kan haɗakar da aka yi ta zama ECOWAS, to wataƙila yanzu za a iya daɗewa kafin a sake dawa da wannan haɗakar.
Sabon yunkuri na kutse a yankin Sahel da ƙasashen duniya ke yi a ƙoƙarin nuna ƙarfin iko da tasirinsu tsakanin Amurka, Rasha da China, inda Rashan ke son tura tsohuwar ƙawance da ƙasashen Turai da ake da ita a yankin, musamman ma dai ga jamhuriyar Nijar da ita ce ƙasar da ke da kwanciyar hankali a yankin. To sai dai ga Farfesa Hussaini Tukur, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke jami'ar jihar Nasarawa, ya bayyana cewa turan gini turan zane.
Ƙasashen Afirka ta Yamma a rarrabe suke, kuma rabuwan nan ya faro asali ne tun zamanin Turawan mulkin mallaka. Idan ka lura a yanzu, za ka ga ƙasashen Afirka ta Yamma wajen guda 11 ƙasashe ne renon Faransa, guda biyar kuma ƙasashe ne renon wato Ingila. Sun rarraba ta fuskar tattalin arziki da fuskar ainihin dogaro da ƙasashen da suka mallaka.
Tun kafin kaiwa ga wannan hali dai na tsaka mai wuya, ake yi wa ƙungiyar ta ECOWAS kallon wacce tasirinta ke raguwa. Alal misali, kotun ƙungiyar ECOWAS ɗin da ta kafa da kanta takan yanke hukunce-hukunce na nije kana yi ka, domin mafi yawan ƙasashen ƙungiyar ba sa aiki da hukuncin. Dr. Aisha Laraba Abdullahi, tsohuwar kwamishiniyar kula da siyasa da harkokin mata ta ƙungiyar tarayyar Afirka ta Yamma, ta bayyana fahimtarta da abin da ke haifar da irin waɗannan tashin tashina na cikin gida.
Yana mana barazana, amma kuma still ka duba kuma akwai, zaka ga yawancin su ƙasashe ne wanda Faranshi ta yi renon su, ƙasashe ne wanda kuma suke da ma'adinai, wanda guri ne wanda yake busasshen guri, kamar ainihin ma da yawa daga cikin ƙasashen akwai hamada, suna fama da talauci, ga faɗin girman ƙasa, yadda gwamnati da wuya takan samu ma wasu gefen a san da su.
Ƙwararru na bayyana buƙatar ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi taka tsantsan da barazanar da ke fuskantar ta a wannan rikici na cikin gida. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To madalla. Har yanzu dai dangane da wannan batu, a jamhuriyar Nijar, bayan zaman taron ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta da yawo ko ECOWAS tare da jaddada takunkumin karya tattalin arzikin Nijar, al'ummar ƙasar da sauran manazarta na yin kira ga shugabannin ƙasashen uku na AES na yankin Sahel da su ɗauki matakai wato na raba gari da wannan ƙungiya ta ECOWAS. Wakilin mana mai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ya zuwa yanzu dai da dama ne daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar ke yin kiraye-kiraye ga hukumomi na mulkin soja da su ɗauki ƙwararan matakai don ganin sun ƙarfafa wannan sabon tsari na gamayyar ƙasashen AES da suka hada da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wanda ma wasu ke kira da su ɗauri aniyar ficewa daga wannan gamayya ta ƙungiyar ECOWAS da kuma inganta batun tattalin arziki tsakanin ƙasashen. Isufu Kado Magaji, masanin tattalin arziki ne kuma tsohon jami'in ƙasa da ya yi ritaya, ya ce ficewa daga ƙungiyar ECOWAS shine ya fi dacewa.
Tunda sai dawo ta gwada muna keta, ta gada muna ita ya amsa sha ta horon shi. Mu ma ƙasashen mu za su ɗauki nasu mataki su gwada musu suna iya raruwa, suna iya tattalin arzikin ƙasar su ba da sai da yawo ba da imuwa ba. A nawa gani ni yanzu abin da ya muna saura a yayin maza matakin nan da za a ɗauka, wanda za a ɗauka da gaugawa a samu a ƙanƙaro wannan kuɗin namu. A yi zone monetar ta Sahel, ƙasashen mu su zamanto tsunciya maɗar minki ɗaya. Da haka nan ne za mu yaƙi waɗannan 'yan ta'adda da su da turawan horon shi.
A fuskar ƙungiyoyin fararen hula irin su Mamman Bashar, masu fafutukar kare hakkin jama'a kuma masani a fannin dokoki, ya ce ganin irin matakin da wannan ƙungiya da shugabanninta ke ɗauka kan ƙasar ta Nijar, ƙarfafa haɗin gwiwa na Nijar da sauran ƙasashen ƙungiyar AES ya zama na tilas a halin da ake ciki a yanzu.
Akwai abu biyu zuwa uku wanda ya kamata a bada ƙarfi bisa kansu. Na farko, tattalin arziki tsakanin wa'annan ƙasashen guda uku. Na biyu, watsi da wannan kuɗi na sefa kuma da yin kuɗin su wa'annan ƙasashen guda uku. Na uku shi kuma a ƙarfafa haɗin gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci.
Za a iya cewa a hali yanzu da dama ne daga cikin 'yan siyasa a ƙasar ta Nijar suka kasance 'yan kallo tun bayan da aka soke lamura na siyasa, inda suke jiran ganin yadda za ta kaya, yayin da kowa daga nashi ɓangare ke nashi nazarin halin da ƙasar ke ciki. Sai dai da yake magana, Honorable Mu'azu Changalla, tsohon ɗan majalisar dokoki, ya ce a matsayinsu na shugabannin al'umma ba za su iya yin shiru kan halin da ƙasar ta Nijar take ciki ba.
Mu hita sai dai yawo ko kan mu hita, shawara na namu na ƙyan ƙasar Nijar gaba ɗaya. Tunda in aka duba da mu aka kafa sai dai yawo, ba wanda ya tilasa mu muka shiga. Lokacin da muka cinka hitanta ya zama alheri gare mu, za mu hita ba tare da wani zai tauya mu mu ce za mu zamna a ciki.
Sai dai tun farkon girka wannan haɗin gwiwa na ƙasashe uku na Sahel da ke yankin na Liptako Gurma, da dama na cikin 'yan ƙasar ta Nijar masu adawa da sauyin da aka yi na mulki ke ganin cewa ko kaɗan wannan ba wata hanya ba ce mafita. Domin kuwa duk furucin da ƙungiyar ta ECOWAS ke yi a hali yanzu kan Nijar yana daga cikin tsarin ƙungiyar wanda ƙasar ta Nijar ta saka wa hannu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen ko kuma cikamakin jigon rahotanninmu. Bayan kwashe fiye da watanni 7 suna gwabza yaƙi da juna, ɓangarorin sojin Sudan biyu, wato Janar Abdul Fattah al-Burhan da Janar Muhammad Hamdan Dagalo Hemedti, sun amince da ganawar keke da keke domin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu a ƙasar ta Sudan. Wakilinmu na ƙasashen Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na da ci gaban wannan rahoto.
A wata sanarwa da hukumar ci gaban gabashin Afirka IGAD ta fitar, ta sanar da cewa bayan kwashe tsawon lokaci tana kai goro tana kai mari tsakanin bangarori biyu da ke rikici ƙasar ta Sudan, daga ƙarshe ta yi nasarar gamsar da ɓangarorin biyu su amince su gana da juna keke da keke da nufin tattaunawa da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta mai ɗorewa. Tsafeki Anatol, ministan harkokin wajen ƙasar Kenya, na ɗaya daga cikin waɗanda suka kai goro suka kai mari don gamsar da ɓangarori biyu da ke rikici a ƙasar ta Sudan da su karɓi goron gayyatar zama don tattaunawa ta keke da keke tsakaninsu da juna.
There is absolutely
Ya ce wannan wani yunkuri ne na haɗin gwiwa tsakanin ɓangarori mabambanta waɗanda suka damu da irin mummunan abin da ke wakana a ƙasar Sudan, waɗanda kuma suka yi amannar cewa tashin hankalin da ake a Sudan, muddin ba a daƙile shi ba, zai iya bazuwa ya zuwa ƙasashen Afirka baki ɗaya. Don haka muke godiya ga duk waɗanda suka taka rawa wajen cimma wannan gagarumar nasarar da aka yi.
From the north to the south.
Tuni dai ɓangarori biyun na Sudan suka yi na'am da wannan gayyatar, suna masu nuna kyakkyawar fatan su ta ganin cewa haƙata cimma ruwa. Janar Ata Allah Ibrahim na rundunar sojan ƙasar ta Sudan na ɗaya daga cikin na hannun damar shugaban rundunar sojan ƙasar ta Sudan, Abdul Fattah al-Burhan.
كحل وحيد.
Ya ce sautarin shudin masaki Janar Burhan yana gayyatar Hemedti da su zo su zauna keke da keke. Hatta ficewar da ya yi daga birnin Khartoum ba wai tsoro ba ne ya sanya shi yin hakan.
Ya yi ne don kaucewa rugurguza birnin da kuma ƙara dagula lamura.
مهما كانت التضحيات.
Shi ma a nasa ɓangaren, Janar Ahmad Dunkul da ke zama na hannun daman shugaban rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF, Janar Hemedti Hamdan Dagalo, ya ce shugaban nasa a shirye yake ya shiga duk wata tattaunawa da za ta kai ga yayyafa ruwa ga wutar rikicin da ke ci gaba da ruruwa a Sudan.
نحن تجاوبنا مع ثلاث أفعال.
Ya ce dama mu mun ɗauki makami ne don kare kanmu da kuma kare al'ummar Sudan, don haka muke maraba ga duk wani yunkurin da zai kai ga cimma wannan burin.
نريد العودة إلى القتال.
Tuni dai masharhanta suka fara yin fashin baki mabambanta dangane da wannan matakin. Dr. Usman Warfalla na tsangayar binciken kimiyyar siyasa ta Jami'ar Khartoum da ke ƙasar ta Sudan ya ce dama can a baya lokacin tattaunawa ta haƙiƙa tsakanin ɓangarorin biyu da ke yaƙi bai yi ba. Amma a yanzu bayan da dukkanin ɓangarorin suka tsaga suka gaba jini, a yanzu sun gamsu da cewa tattaunawar da za ta kai ga ɓangarorin biyu su wa juna sassauci su kuma sauko daga ra'ayinsu na riƙau. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla. Yayin da ake taro kan sauyin yanayi na duniya a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ƙasar Afirka ta Kudu wadda take ƙarƙashin matsin lamba game da kawo ƙarshen amfani da makamashin kwal da ta dogara a kai 100%. Lamarin da ake ganin zai haifar da rashin aiki da kuma fito na fito da ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar, kamar yadda za a ji a rahoton Suleiman Babayo.
Shi kansa shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar ta Afirka ta Kudu da ya halarci taron na sauyin yanayi a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ya yi alkawarin shirin sauya alƙiblar makamashin ƙasar na kashe kimanin kuɗin euro miliyan 74,000 domin samar da makamashi da ake sabuntawa. Ita dai Afirka ta Kudu ta shafa shekara da shekaru tana amfani da makamashi da yanzu ake ganin yana gurɓata yanayi. Kuma taron da ke gudana a birnin Dubai ya buƙaci kawo ƙarshen amfani da makamashin da ke gurɓata muhalli. Shugaba Ramaphosa yana son amfani da kuɗin na kimanin euro 74,000 cikin shekaru 5 masu zuwa, sannan ya buƙaci samun taimako daga ƙasashen duniya kamar yadda ya tabbatar lokacin taron.
We're calling for more countries to participate.
Muna kira ga ƙarin ƙasashe su shiga shirin sauya makamashin wanda yake buƙatar ƙarin kuɗi domin ganin samun sauyin cikin inganci ga al'ummominmu daga man fetur na ƙarƙashin ƙasa mai illa ga muhalli zuwa makamashin da ake sabuntawa.
From fossil fuel sources of energy to renewables.
Tuni ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar ta Afirka ta Kudu suka fara mayar da martani, inda Lubi Majola, mai magana da yawun ƙungiyar ma'aikatan ƙarafa ta ƙasar, ta bayyana neman ganin samun tabbaci game da guraben ayyuka saboda irin ƙalubalen da za a iya fuskanta.
The process should benefit the maximum number.
Matakin ya dace ya amfani mutane masu matuƙar yawa a ƙasa kuma ya dace a ɗauki matakin kare ayyuka.
To the benefit of the maximum number of the population.
Galibin tattalin arzikin lardin Mpumalanga na Afirka ta Kudu ya dogara kan harkar makamashin coal da ake amfani da shi wajen samar da hasken wutar lantarki. Raba yankin da makamashin coal zai taɓarɓara tattalin arzikin yankin. Haka tashar ƙera motoci tana buƙatar maƙudan kuɗi wajen komawa zuwa motoci masu amfani da hasken wutar lantarki. Kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar Eskom yana da ma'aikata kimanin 30,000 kuma duk suna buƙatar sake horo kan samar da makamashin da ake sabuntawa. Masani kan makamashi Adil Nachabelen yana ganin Afirka ta Kudu tana tsaka mai wuya.
The pledges that they are going to make in at COP28.
Alwashin da ƙasar ta ɗauka wajen taron kare muhalli zai sha bamban da abin da ke faruwa a gida, saboda ƙasar ta dogara kan makamashin coal, su ne tashoshin samar da wutar lantarki, kuma za su ɗauke mu nan da shekaru 20 suna samar mana da wutar lantarki da muke buƙata. Domin haka ban fahimci irin wannan alwashi da muka ɗauka ba.
So that we produce the electricity that we require. So I don't know what pledges they're going to make.
Amma gwamnatin Afirka ta Kudu tana ganin akwai haske a ƙarshe duk yadda yanayin ya kasance, tare da tunanin samun masu zuba jari daga ƙasashen duniya.
Yayin da ake tunanin rasa ayyuka kimanin 300,000 saboda sauyin makamashi, gwamnati tana tsammanin samar da ayyuka kimanin 815,000 daga sauyin makamashin zuwa shekara ta 2050.
To madalla, gaida Suleiman Babayo. Faransa na tsara wata sabuwar doka da za ta wato takaita kwararar bakin haure har kuma amma kuma wato za ta karɓi ma'aikata 'yanci rani da ake buƙata. Sai dai a waje guda 'yanci ranar na bayyana damuwa cewa dokar za ta ƙara mayar da su saniyar ware ne kawai. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Ana dai shirin tattauna sabuwar dokar ce a majalisar dokoki ta ƙasa a Faransa a wannan Litinin ɗin. Kuma dokar na iya fara aiki a farkon shekara mai zuwa. Gwamnati ta gabatar da dokar ce a matsayin maslaha tsakanin masu saucin ra'ayi da kuma masu tsatsauran ra'ayi. To amma yanzu ga alama Paris za ta tsaurara daftarin dokar. Wannan kuwa na zuwa ne sakamakon harin da wani ɗan cirani daga Rasha ya kai wa wani malamin makaranta ba Faranshe, wanda ya karata da fargaba kan 'yan ta'adda daga ƙasashen waje. Wani matashi ɗan ƙasar Mali, Ahmada Sebi, ɗan shekaru 33 da haihuwa, wanda ke zaune a Faransa tsawon shekaru 5 a yanzu, ya yi tsokaci yayin wata zanga-zangar jawo hankalin gwamnatin Faransa, yana mai cewa.
Le gouvernement de Macron, il nous prend comme on n'est rien.
Ya ce gwamnatin shugaba Emmanuel Macron ta mayar da mu tamkar ba komai ba, duk da cewa muke yin duk wasu ayyukan kaskanci a wuraren gine-gine, ciki har da wuraren wasannin Olympics da za a yi a Paris a kakar baɗi, da kuma wuraren cin abinci a matsayin 'yan shara.
La nettoyage partout, c'est nous.
Dokar dai har yanzu tana buƙatar sa alewar majalisar dokoki, sai da kuma majalisar dattijan Faransa, wadda ke da rinjayen 'yan majalisa masu ra'ayin riƙau, ta tsaurara dokar a baya-bayan nan. Akwai alamun sabuwar dokar za ta hanzarta matakan bayar da izinin mafaka ko kuma akasin haka, tare da takaita wa'adin ɗaukar ƙara da sanya tarnaƙi ga shirin haɗewar iyalai da kuma takaita yiwuwar zuwa Faransa domin neman magani. Liza Faron jami'a ce ta ƙungiya mai zaman kanta Cimade da ke taimakawa 'yan gudun hijira da 'yanci rani.
Alors c'est une loi extrêmement restrictive, encore une fois, qui est en train d'être votée.
Ta ce gwamnati ta yi alkawarin samar da doka mai adalci, amma kuma har yanzu waɗannan sabbin dokoki babu shakka za su takaita 'yancin 'yanci rani da sanya matuƙar wahala su iya samun izinin zama a hukumance. Yawancin 'yan siyasar Faransa dai na ɗaukar 'yan gudun hijira a matsayin wani nauyi akan gwamnati, kamar da wani ɗan majalisar dokokin Alexis Izard yake cewa.
Tous les ans, on a besoin, on a la nécessité d'expulser à peu près 4000 personnes
Ya ce a kowace shekara muna buƙatar korar bakin haure kimanin 4,000 waɗanda suka aikata laifuka, kuma za a iya yin hakan da wannan sabuwar doka. Sai dai Hafiz Lloyd Braz, masanin tarihi a makarantar ilimi mai zurfi EHESS a Faransa, ya ce yana da ja kan wannan doka.
On aura besoin de tous ces émigrés. Le monde a changé.
Ya ce dokar shirme ce kawai, kuma ba za ta wani tasiri akan 'yan gudun hijira da ke shigowa a kowace shekara ba. Za dai ta baiwa 'yan siyasa ne kawai, musamman masu tsatsauran ra'ayi, damar kambama matsayinsu. Amma ga Alain Fontaine, shugaban ƙungiyar masu gidajen abinci a Faransa, ya ce yana fatan gwamnati za ta dawo da tsarin nan na green card da ma faɗaɗa shi domin baiwa 'yanci rani damar sajewa.
Grosso modo, je pense qu'elle est inutile. Il y a une espèce de
Ya ce muna buƙatar 'yanci rani saboda matasanmu sun fi so su yi aiki a fannonin fasaha ko kuma ayyukan da suka danganci kare muhalli. Ba sa son yin aiki mai wahala ko kaɗan.
To madalla, gaida Abdullahi Tanko Bala. Kuma ƙarshen rahotannin namu na yau kenan. Nan gaba kaɗan za a je mu da shirin wato labarin wasanni da kuma wato a LBE.